Ni dai tun tashi na ban taɓa ganin wani shugaba sadda yana shugabanci Najeriya, 'yan Najeriya na ce Allah shi mai albarka ba. Sadda dai yana bisa kujera, ko kun san shi? Eh? A Yar'Adua sadda yana da rai ba a ce Allah mai albarka, sai da mutuwa haka mu ce Allah mai albarka. A faɗa mana wani shugaba wanda yana bisa kujera 'yan arewa na ce Allah dai shi wa wani shugaba albarka. Don Allah ku faɗa mana shi. Eh? To kuna nuhin mala'iku har Allah zai tura shi mana su yi mana shugabanci? Mu dai na cikin mu Allah ka zaɓa. Don haka ga 'yan ka tsine mu wanda a APC yau, gobe da kamfe koma ADC da shi da tsinuwar ta, in ya hau mulki dole ya zama tsinanne. Dole ya zama tsinanne. Ba 'yan ADC na 'yan APC na koma ADC ba? Su ne ai, ko ba su ba ne? To sai ka tsine musu albarka su koma, suna tsinannun kuma ka jefa musu ƙuri'a. In ka tsine mana ADC ya dawo APC, kuma shi na dai ɗan ADC ne ya dawo ADC, duk dai mutanen guda ne. Duk mutanen guda ne. Akwai buƙatar mu gano mu gode ma Allah. Sadda Obasanjo na bisa mulki babu abin da ba mu yi ba ai. Tunda ni kaga da abin gaɗi na sannan. Na san, mun san komi. Lokacin nan za ka ga ƙauyuka ga abubuwa nan ana ci gaba da wayewa da komi, an kai ta tsinuwa Obasanjo ɓarawo na, tsinanne na, PDP Allah ɗebe mata albarka. Duk an kai an haƙari. Yar'Adua ya taho, an kai abin da aka yi an haƙari. Jonathan ya taho, babu abin da ba a wa Jonathan ba. Buhari ya taho. To kaga ma dama dama Buhari, don shi Buhari ma ana cewa a bashi uzuri. A bashi uzuri. A ba Buhari uzuri. Ba mu ai ta bashi uzuri. Akwai sanatan da ya ɗauko jihar Kebbi na ma ban mancewa, sanata na ɗauko da takin zamani da injin mukan baro ya to rabo, talakawa na kama jiwa ta ba su. A kwashi kayan an kauce da su. Ya kwashi abi ne Buhari bai kawo wasu ba. An kace suna nan Buhari aiki. Duk muka yi ta yi saboda mi? Saboda ba mu gode ma Allah. Ana nan Buhari ya to mun kai ta yaƙi cewa don Allah a yi ƙoƙari a canza ta yannan ta APC, akwai matsala cikin ta. Babu bala'in da mu bisa mimbarin banga ai ko Tinubu ya taho. Wai waɗannan da ne bala'in Tinubu ya taho, wai kuma suna ka cewa Tinubu ya kawo talauci, Tinubu ya kawo rashin zaman lahiya. Don Allah jama'a mu yi makan mu adalci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba Tinubu ya kawo rashin zaman lahiya a arewacin Najeriya ba. Kuma wallahi kwacce shi ne sai sun hisabi lahira. Ko kai ka san wallahi ba Tinubu na ba, don ko da ya hau ana swatan mutane. Kuma swata ta ƙin ƙari. An ruhe Abuja, hanyar Abuja ba so guda Buhari na da rai ba an ka ruhe ta. Kai hanyar jirgin sama sai da an kai wata 9 babu mai binta da an ka ɗauke mutane. Ƙarya na. Jirgin ƙasa na so in ci. To ba ku waɗin gaskiya mana. Ku dai waɗi wasu abubuwa. Don kar ku zaɓi wani jibi ya to wallahi haka za ta tahiya. Saboda matsalar gare mu ta. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Muna a shugabannin, muna kuma a talakawan. Don hakan ga in muna son gyara, mu gyara tsakanin mu, mu tsakanin mu da mu da Allah. Sai Allah ya kawo sauƙi, ba wasu mutane za a kawo mana sabbi ba. Mu ɗin dai ne. Sannan duk yadda za ka waɗanda lahin Tinubu, to wai ba ku waɗannan gwamnoni? Eh? 1.7 trillion an ka ce kowane gwamna alal aƙalla ya ansa a Najeriya. Ga federal government. Biliyan, trillion 1 naira miliyan 700. Tsakanin ku da Allah, ko aljanna an ka samu gwamnan Sokoto yana gwada aikin naira miliyan 700 ba trillion, balle trillion. A faɗa mai cewa da ka ƙare gidan aljanna za ka wuce, yana gwada aikin miliyan 700. To don mi ba a faɗin laihi ne? Sai ku ce Tinubu da laihi. Ku faɗi laihin gwamna yana da hannu, da hannunsu. Kun taɓa ganin gwamna da guda da ya taɓa buɗe baki ya ce shugaban ƙasa bai abin da ya dace? Kuna da shi? To suna ci amanar ku. Ku haɗa da su. In an ka tashi kayi a wuce da su duk gaba ɗaya. In ko ba haka nan na ba, to gwamnoni su to su faɗa mana Tinubu na da matsala don mu ji daɗin yaƙa ta jibi in lokacin kamfen ya yi. Ba kamfen na nika ba ni yanzu, gaskiya ta zan haɗi. In dai babu hannunsu cikin wahalar da talakawa ka sha, in ba gwamnoni na ba su to su faɗa mana Tinubu bai ba su kuɗi ba da ya cire subsidy. Su baranta da kansu. Don na ga mallamai da yawa suna tsallake, sadda Buhari na shugaban ƙasa ba ku cewa laihin Buhari na. Ko kun ce laihin Buhari na? Takwas yana gugan mu, a yi shugaban ƙasar da ya ci amana, ya wulaƙanta ɗan adam, babu kamar Buhari. Babu. Kuma kun ka ƙyale shi, yanzu wanga don bai kabila mu halan, tunda ba Bahaushe na ba ko kuna muna hukan Allah. A'a.
A yi ta dai ta ƙare da hannun gwamnoni. In kun ka tashi ta zarci, sai ku ɗauko da gwamnoni da House of Representative da sanatoci da shugaban ƙasa, in kayi na duk a kashe su gaba ɗaya. Tinubu, in kai yadda ka kwaɗe zaɓe, wallahi gwamnoni na kashe ka. Don haka tun da wuri ka ɗauki mataki a kansu. Ka ɗauka da nan zuwa sauran wata 6 a yi zaɓe ko 8. A yi ta ta ƙare, ku haɗa tare ya sauƙi, a yi mutuwar kasko. Kakka bari ka haɗa kai ɗai. Wallahi kakka bari ka haɗa kai ɗai, duk gaba ɗaya ta yi. Saboda wallahi tallahi akwai hannun gwamnoni ga wahalar 'yan arewa. Wallahi akwai. Akwai hannun gwamnoni sosai, akwai hannun manya-manyan sanatoci sosai. Ko a so ko ka a so, akwai hannunsu. In ka ga wani mai wa'azi ko ɗan siyasa yana magana shugaban ƙasa shi ɗai, to mai gida gare gwamna, amma bai faɗa laihin mai gida ne gwamna. Faɗin laihin mai gidanka gwamna tukuna. Wallahi ba Tinubu ɗaya adda laihi ba, har da su. Shi ɗaya ka shugabanci. Ana cire hula guda cikin abin da akwai ɗan majalisa 100, sanata 100 da nawa akwai, 109. Ɗan majalisar tarayya 300 da nawa? Da 'yan sama. Kuma su ka yin doka, kuma a ce mutumin ga tunda ba hen ƙarhin su ba, kuma a ce shi ka wulaƙanta mutane sun ke ɗaukar mataki, dole mu ce da hannunku. In ana son gyara gaba ɗaya a yi gyaran, a yi sabon aski. Kun gano abin da ka nuhi? Don hakan ga abin da ake so shine a tabbatar da gode ma Allah. Rashin gode ma Allah na sababiyantar da samun bala'i ga al'umma. Shi yasa annabi shi gode ma Allah ya kai, sallallahu alaihi wasallam. Kuma da annabi ya gode ma Allah, da sahabbai na shiga cikin yanayin talauci, wallahi sai da sahabbai sun kai kuɗi, sun ka wadata, sun ka na M2, ba su neman komi ga kowa. To mu ma mu dawo mu gode ma Allah mu gani, duk ga wahala sai mu ba da labarin ta. A ce an yi kidnapping zamanin Buhari da Tinubu. Kun gane ko? An yi Boko Haram zamanin Yar'Adua da Jonathan. Amma yanzu alhamdulillah ƙasa ta koma lafiya lau, Allah ya tsarkake ta. Amma in mun gyara, mutumin da aka haɗa kai da shi a ɗauki ƙaunar uwa ta, a ɗauki ƙaunar uba nai. Tsakaninku da Allah, ga munan ƙauyuka kana gani, mutum ka taya daji yayo sana'a tewa, sai ya dawo da wata jiha da wurin sana'a, yana isowa gida, wani informer cikin mutanen ƙauye sai ya buga mu ɓarayi, ga wani nan ya dawo, ku to ko ya samu kuɗi, ku to ku kama shi. To al'ummar da haka, to gode ma Allah abu na mai girma. Sannan wani hadisin ya karantar da mu ashe halitta ai sallah zaune ga wanda baya iyawa. Annabi yana sallah ya ji jikinsa ya yi nauyi, inji na Aisha, sai ya dawo yana sallawa zaune. Don hakan ga yin sallah zaune ga wanda bai da ikon tsayi ya halitta. Sannan wanda ya kasa ga wani rukuni daga cikin rukunnan sallah, ina ta mun fahimta, to wannan rukunin ya faɗi garai. Kun ga tsaye rukuni, tsayi cikin sallah rukuni daga cikin rukunnan sallah. Amma da ya zama manzon Allah ya kasa, sai kama mi? Sai kama yin sallah a zaune. Don haka ga ba a cewa to ai dole sai ya dawo da wannan rukunin. A in kasawa ta da jarabawa an kasa ma babu illa. Abu na huɗu, azkarus sabahi wal masa'i. Kun gane ko? Ambaton Allah da safe, ambaton Allah da yamma. In kana son ka samu zaman lafiya, ka wa kanka hisabi, to yi ƙoƙari ya zan kana zikiri da safe, kana ambaton Allah da yamma. In Allah ya baka dama da wannan, to ka sani ka ci riba. Duk wanda Allah ya ba dama ya azkarus sabahi wal masa, ya ci riba. Hujjar malam sai ce rawar maza al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ruwaito an Shaddad bin Aus an annabi radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala: sayyidul istighfar an taqula Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wa abu'u laka bi dhanbi, ko? Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Imam al-Bukhari ya rawaito riwaya daga Shaddad dan Aus, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabin Allah ya ce, sayyidul istighfar, shugaban istighfari gaba ɗaya, ma'ana mafificin istighfari, ana wa Allah zikirora da yawa, to amma ga wanda ya kowane ƙarfi da girma da falala. In kana son ka samu shugaban istighfari, wanga istighfari kowa ka yi ne, abin da ka hana mai shiga aljanna mutuwa. In ka ga dai baka shiga aljanna ba, in kana yi ne, to in ka yi shi da baya to haka ya kafirci, ka zama munafiki. Amma matuƙar ba munafikin Allah kake ba, matuƙar baka shirka da Allah, in kana wanga istighfari sai ka shiga aljanna. Annabi ya ce an taqula, shugaban istighfari, an taqula, bawa ya ce, Allahumma anta rabbi. Kun Kun gane ko? Allah, kai ne mahalicci na, anta rabbi khaliqi wa maliki kenan. Allah, kai ka halicce ni, kuma kai an mai mulki na, kuma kai abin bautata. Don haka la ilaha illa anta, babu abin bauta in banda kai. Ai la ma'buda bi haqqin illa Allah, babu abin bauta da cancanta da gaskiya sai Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, kace khalaqatani, Allah kai ka yi ni. Ka tabbatar ma Allah tauhidin rububiyya yanzu. Allah, kai ka kaga ni, wa ana abduka, Allah na yadda na gamsu ni bawanka ne. Kun gane ko? Ka tabbatar ma Allah tauhidin rububiyya kenan, uluhiyya. Kaga ga tauhidin rububiyya khalaqatani, ga tauhidul uluhiyya wa ana abduka, ni bawanka ne. Kace wa ana ala ahadika, kai nami cewa kar ku bauta da shi. Kun gane ko? Duk manzanni sai an tura manzo a ce ka faɗa ma mutane ninka cewa babu wani abin bauta in banda ni, la ilaha illa ana fa'buduni, cewa babu abin bauta in banda ni. Duk annabin Allah ya wanga wa'azi. Annabi Muhammad shi annabin ƙarshe sallallahu alaihi wasallam kuma ya isar, babu abin bauta a duniya in banda Allah. Wa wa'adika, kuma Allah ina aka alƙawalinka na gaskiya na, duk wanda ya bauta maka zai shiga aljanna. Annabi Allah ya alƙawalin duk wanda mai da'a ina zai na aljanna. Kun gane ko? Kuma alƙawalinka gaskiya ne. Wa ana abduka wa wa'adika ko mastada'atu, Allah zan yi ma bauta gwargwadon iko na, mastada'atu. Kun gane ko? Fattaqullaha mastada'atum, Allah zan yi maka godiya, zan yi maka ibada gwargwadon iko na. Sai ka dawo ka ce a'udhu bika min sharri ma sana'atu, Allah ina neman kariyarka daga sharrin abin da na aikata. Kun san in Allah bai ba mutum kariya daga abin da ya aikata ba, to shi ka zama sababi ya shiga wuta ta yi. Kun gane ko? Amma in Allah tuha ma asiri, shi na ma'ana kamar ka ce Allah tuha mai asiri. An zo lahira, kayan kalikalinka na zalunci, ka ci amana, ka ci amana, amma ka zo da tauhidi, alhamdulillah, kuma kilan sallar ka ta yi kyawu. To irin kuna sai Allah ya kira ku, sai a kira ku ta gehe hakan ga, sai a kara ma littahi, ka san kai kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza, eh na yi, to ce an yahi ma shiga aljanna. Shi an ma'ana Allah ka yahe min zunubi na, a'udhu bika min sharri ma sana'atu. Don wallahi duk wanda Allah bai ba kariya lahin zunubin da yayi ba, ya san akwai wahala gare. Ai ba ma sai an haɗi ba, ko kai ka san kai zunubi, ni ma na san na yi zunubi. Sai ka ce to Allah a'udhu bika min sharri ma sana'atu, abu'u laka bi ni'matika alayya. Allah ina baira, ina faɗa ma duniya ka min ni'ima. Ma'ana abu'u laka a atarifu, Allah ina itirafi, ina bayyana ma kowa cewa Allah ka min ni'ima. Jama'a, ni'ima farko a duniya Allah ya ka musulmi. Kun gane ko? Tahi Allah ya ba ka kuɗi wa. Duk da wani gani yake wallahi babu renin wayo kamar Allah ya shi talaka. Yanzu a iri ne Allah ka dibi shi shi talaka. Eh, haka ya ga dama ya ka talaka, amma kakkamanci ya ka mai kuɗi. Don abin da an mai kuɗi yau musulunci ya yi kuɗi. Yau Allah ya baka dama, ka yarda da Allah aka bauta ma, ka yarda da cewa addinin musulunci shine addini, ka yarda da Annabi Muhammad dan saƙon Allah na, kuma ka yarda da akwai wuta akwai aljanna. Kan mutu akan haka zaka shiga aljanna. Mai kuɗin da Allah ya mallaka ma duniya gaba ɗayanta, in ya zo gaban Allah a ranar tashin kiyama, Allah zai sa tsoma shi cikin wuta a cire. Sai a tambayi ya taɓa samun wata ni'ima a duniya, sai ya rantsuwa da Allah shi bai taɓa sanin tarihin ni'ima ba a duniya. Kai duk wahalar da ka sha a tambaye ka, sai an tsoma ka cikin aljanna, sai a hito da kai a ce wani ka taɓa shan wahala? Ya ce wallahi shi tarihin rayuwarka kai baka taɓa sanin ai wata abu wahala ba saboda daɗin aljanna. To kaga ai Allah ya ma ni'ima, sai ka ce abu ulaka bi ni'matika alayya, Allah ka min ni'ima. Jama'a, mu musulmai mu gode mawa Allah akan ni'imar da ya yi muna, mu gode ma addinin musulunci, kar mu rena musulunci da musulmai. Duk abin da ka faruwa gare ka, kakka ɓaci musulunci da musulmai. Ina fatan mun fahimta. Akwai wani abu da annan ana yi mana Najeriya yanzu. Kun ga dai ga wahalar da 'yan Najeriya suke ciki ko? Sai an ka ce musulunci ne jihar 'yan Najeriya ciki ta ƙaƙa, saboda shugaban ƙasa na musulmi, wai mataimakin shugaban ƙasa na musulmi. Don hakan ga sababiyar wahalar 'yan Najeriya wai musulunci. Don Allah an yi adalci?
Tsakaninku da Allah, ko na faɗa tun zamanin Obasanjo kun ka ce kuka shan wahala, Yar'adua ya to kuna shan wahala, wanga Jonathan ya to kuna shan wahala, Buhari ya to kuna shan wahala. Yanzu don wasu sun taho, wasu musulmai ma rubabbu, kuka cewa sababiyyar suna annan musulunci, sababiyyar suna musulunci shan wahala. Har kiristoci na suka addinin musulunci. Da an yi magana sai ka ji musulmi ya ce ai musulun musulun ɗin nan na. A ka dace da Tinubu da Kashim dama dama. Kuma Tinubu da Kashim wala mu ba su iya kawo muna wahala. Don da suna kawo wahala, wallahi mu da sun kawo muna. Don wallahi ko su sun san ko Allah ya sama mu yi su ba. Na rantsi da Allah, ko cikin maholki bai maholki na zaɓi Tinubu ba. Amma mun wahala, saboda ba wahala ba ga hannunsu take ba. Ba ga hannunsu take ba. Sannan wallahi duk bala'in da aka shirya ma ɗan adam, 'yan APC Sokoto da mallaman 'yan APC da kowa sun shirya mini, wallahi ban wahala ba. Na rantsi da Allah, da kwanan da ƙwara azzarra ban samu wahala ba cikin mulkin Tinubu. Kowace iri. Ko ran da aka kai ni gidan yari ban wahala ba. Ran nan ma wallahi ni ina ta tunani, ban taɓa sadda Allah ya sa ni cikin farin ciki ba kamar sadda an ka sa ni mota an ka ce in ta gidan yari. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ban taɓa yi ni da farin ciki kamar ran nan ba. Na yi ta tunanin wai mi an mafari. Wallahi ban taɓa yi ni ba tun da ran nan, tun da sadda aka kai ni gidan yari, har yau ban koma yi ni da wani ta rana wanda ke cikin farin ciki kamar ranar ba, har yau. Ka san ko ga al'ada an ka ce ka wuce gidan yari bakin ciki zai ruhe ka ko? Ni wallahi har an ka buɗe min gidan shiga, to ban yi laihin komi ba. Babu wani abu da ni, iyaka dai kawai dai ƙarya ta ɗaya ƙirƙira mai an ka ce a kai shi a kulle. Babu wani abu da ni. To gani nan, ka te ka bincika ma'aikatanmu da an ka ce a hukunta ni a wulaƙanta ni, duk mai level ɗina ma'aikatanmu na hishi wadata. Te ka bincika ka jiya, na rince da Allah ko duba yi na hishi wadata. In ji wa? Wagga dama. Allah, to gode ma Allah gani, ku bi Allah gani. Ga Allah ni dogara, ni ana min da ɗaya ni. Ka san ku har posting ɗina aka kama yi, ga sunana an yi posting ɗina, an kore ni da wani wuri, an kai ni wani wuri. To an kai ni, na mutu, na canza? Babu abin da na canza. Laya ɗaya na ƙara. Don ku bi Allah ku huta yahi. Shi yasa nace Tinubu bai iya kawo talauci ko alama. Yayi kaɗan. Talauci ba ga hannu yake ba, ga hannun Allah. Kuma yanzu da nake cikin ni'ima, in Allah ga dama ya kawo min talauci, wallahi ban bakin ciki. Saboda na san yana iya kawo shi. An yi waɗanda sun ka hini wadata da arziki, Allah jarrabe su. Don haka don na samu jarrabawa nan gaba ita, to ai can dore ya yi cewa yana, to ban, wa amma bi ni'mati rabbika na fa haddith. Ko sai in faɗi na kuntata? Ni wallahi babu abin da ya kuntata min. Sai dai masu baƙin ciki su yi ta baƙin ciki. Kuma wallahi mutu bi gaizikum. Don hakan ga wanda ya abu wa abu'u bi zambi, Allah ni mai zunubi ne. Ka faɗa ma Allah, Allah na yi laifi, kuma ba mai gafarta zunubi illa wa? Illa kai. Ya Allah, na yi ma zunubi, kuma faghfirli, Allah gafarta min zunubaina. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Na sani ba wanda isa ya yi zunubi illa wa? Illa kai. Faghfirli, la yaghfiru dhunuba illa anta. Ba mai iya gafarta zunubi in ban da kai. Ka ji abin da ya faɗa, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Kawai Allah wannan kirarin. Annabi ya ce wa man qalaha minan nahari, duk wanda ya karanta wannan addu'a, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka, ko wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'atu, abu'u laka bi dhanbi wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Annabi ya ce wa man qalaha minan nahari, da yini, muqinan biha, yayi imani da ita, famata min yawmihi, ya mutu da sahe, aw qala an yumsiya, ko ya mutu gabanin ayi marece, fa huwa min ahli aljannati. Annabi ya ce yana cikin aljanna. Duk wanda ya karanta addu'a ga yana mai imani da Allah ya faɗe ya mutu, inda safe ka faɗe ta gabanin rana ta bullo, in ka faɗe ta gabanin ayi sallar azhar ko la'asar, in an kai ka kabari an kai dan aljanna, in ji manzon Allah. Wa man qalaha min al-layli, wanda ya faɗi irin ya zo da daddare, zaka shiga kwana ka karanta ta, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'atu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. In ka faɗe ta haka nan, fa mata qabla an yusbiha, kan mutu gabana a kira sallar asubahin, huwa min ahli aljannati. Annabi ya ce in an kai kabari an kai dan aljanna.
Don Allah, akwai sauƙin shiga aljanna duk duniya ga kowa kamar mutane Annabi Muhammadu? Babu. Ba wata al'umma da an ka bawa ga addu'a in ba mu ba, saboda annabi mai hana kowa, kuma an san mu muna da rauni, shi yasa aka ba mu ƴan ƙananan abubuwa a ce mu shige aljanna. Wannan addu'a tana da wahalar faɗi ne? Kun ga bata da wahalar faɗi. Kaga wannan hadisin yana karantar da mu ashe cikin kalmomin Allah mahalicci waɗansu sun yi wasu girman daraja. Kun gane ko? Sannan cikin zikiri ma wani ya yi wani. Sannan wannan hadisi na karantar da mu yin tawassuli da ayyukan Allah. Allah yana da ayyuka. Anta rabbi, kai ka yi ni, ko kai ka yi ni, wa ana abduka, bawanka ne. Kaga ayyuka ne. Sannan tabbatar ma Allah tauhidin rububiyya, tabbatar ma Allah tauhidul uluhiyya. Sannan wajabcin yin i'tirafi da ni'imar Allah. Abu'u laka bi ni'matika alayya. Allah, ina sanarwa cewa ina ikirari kai min ni'ima, ka ban lafiya, ka ban ji, ka ban gani. Wani yana can bai ji, bai gani, bai iya tafiya. Sannan ka bani hannu, ina iya rubutawa, ina iya karantawa, sannan gani musulmi. Sannan wajabcin kaɗaita Allah da bauta. Wa ana abduka, ni bawanka ne. Sannan da yadda da akwai ranar tashin kiyama, yadda da akwai tashin kiyama. Sannan yadda da ba mai gafarta zunubi in banda Allah. Allah ɗaya ka iya isa gafarta zunubi. In wani ya ce yana gafarta ma zunubin ka, wannan labarin banza na. Ina ta mun fahimta. Na ji ɗan anti ya ce wai kwacce yana son mallam mai gidansu Ibrahim Inyasi, to ko ya yi laihi ya zo lahira bincike shi, wai shi zai tsira da shi ya sa shi aljanna. Ɗan anti. Kun gane ko? Sannan mustahabbancin yin tawassuli ga Allah subhanahu wata'ala da sunayensa. Anta rabbi la ilaha illa anta khalaqatani. Sannan sharaɗin kowace irin addu'a a duniya shine mi? Shine ikhlasi. Don annabi cewa wa man qalaha muqinan biha, wanda ya faɗe ta da imani. In ka faɗo ga addu'a da imani da Allah, cewa Annabi Muhammadu ya faɗa, kuma waɗanda ya yi haka nan take, annabi bai ƙarya, abin da ya faɗa babu canji. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da annabi ya faɗi gaskiya na. In kai yadda ka faɗi addu'a ga ka faɗi ka mutu, manzon Allah ce kai ɗan aljanna ne, kuma mu ma mai da ɗan aljanna haki. In ka yi ta asirce, mala'iku su tabbatar ma Allah. In ka yi ta a bayyane, mu ma mu ce Allah mu ashe da ya karanta ta. Wannan shi a ƙarshen karatunmu na yau. Abin da na faɗi daidai, Allah ya karɓa. Inda kurakurai suka auku, Allah ya gafarta mini. Wannan shine ƙarshen karatunmu na yau. Sai dai ina so in ɗan kakkaɓe mota 'yan magana ƙura, ba da yawa ba. Na ga Kwankwaso ya soki Isa Ali Pantami da wata magana. Ni ba magana siyasa Isa Ali Pantami zan yi ba. Shi magana da Kwankwaso ya taɓa yi saɓon Allah ce. Cewa Kwankwaso ya yi bai ga hikimar da yasa Allah ya yi ƙuji ba, bai ga hikimar da yasa Allah ya kyankyaso ba, bai ga hikimar da yasa Allah ya irin su sauro ba. To in Allah na son shi abu sai ya faɗa ma hikima kai Kwankwaso? Don cewa ya wai Isa Ali Pantami ya taɓa suka ta a matsayin na ɗan siyasa. A aikin kafurci ka yi. Don mutane su sani, kar ku ɗauki wannan matsalar ku riƙe Pantami da ita, tun da zaman Pantami na siyasa, ba za a yi ta gayyato mutane suna suka ta yi. Nan kwai yi ta kafurci yayi. Allah ka aiki ka ce sai ya faɗa ma hikima. Eh, Allah, wallahi Kwankwaso ta'addanci kai, Allah ka taka kenan. Kana nan kana akan maganar nan. In kana akan maganar nan, wallahi ba musulmi yake ba. In dai kana akan wannan ra'ayin, sai Allah ya faɗa ma dalilin da yasa ya kuji, sai ya faɗa ma dalilin da yasa ya kyankyaso, sai ya faɗa ma dalilin da yasa ya ƙudan zuma, sai ya faɗa ma dalilin da yasa ya sauro. To wallahi in kana akan wannan, kana tuhuma Allah akan ayyukansa kenan. Kenan Allah na abin da baya da amfani. Don hakan ga kuwai masu sai na ga suna ta posting, ai wallahi Kwankwaso ya ƙoƙari, ai ya faɗi ya to dai ya mi Kwankwaso mi Kwankwaso bakin mi yake? Kwankwaso suka addinin musulunci ya kai. In don ɗaya yana irin jihar Kano na da sauransu yake da wani tasiri. Mu ne ne wanda in ya kai irin umuman Kwankwaso, ko kallon ka mana komai, ko kallon ka mana komai. Don hakan ga maganan nan da Pantami ya faɗa tana na akan ta. Kwankwaso, wallahi ka saba ma Allah. Kwankwaso, ka saba ma manzon Allah. Kwankwaso, ka ci karo da abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake son yayi. Allah yayi abinai, kuma la yasalu amma yaf'alu. Ba a tambayi Allah akan aikin da yayi. Kai ka isa ka tambayi Allah? Kai Kwankwaso tsugunnin kai sai tambayi Allah? Don Allah ya ara ma dama mulki cikin cokali cikin sai 36 da akwai Najeriya, don ɗaya Allah ya ara ma jiha guda ka mulka, shi kenan ganin haka wani tsohon shege haki.
Jiha guda, kwara guda cikin jihohin Najeriya, don Allah ya ga dama ya ara ma mulkin ta, kuma don wani ya ma gyara sai kuma da abu siyasa. A'a, a'a, Kwankwaso ka saba ma Allah. Mabiya Kwankwaso, ku hito ku barranta daga wannan magana da ya kai. Wallahi Allah ba abokin wasa ba ne. Wagga kalma ɗaya ka wa Allah irin wannan tambaya, ya ci ya ce ba a tambaya ta in yayi. La yasalu amma yaf'al, ba a tambaya Allah akan abin da yayi. Wa hum yusaluna, shi adda dama ya tambaye mu me yasa mun kai kaza, amma Allah baka tambaya tai. Allah don me kai kuji? Dan in mutum ya iskanci a tura mai shi cikin hanci ya laƙe mai shi halaka. Runduna ce cikin rundunonin Allah. Wallahi kuji ba ka gane Allah na da girma sai kuji ya shiga ma hanci. Kuje runduna ce, junudun na min junudin Rahman. Yana shi dai Allah na iya yaƙi da shi. Ka ce wai Allah bai faɗa ma hikimar ba. Kuma yana da wai haka wai ana ta shi yaron ai ya ƙoƙari, ya ƙoƙari. Wasu yake tabbatar da tunda Rarara ya ɓaci Pantami, ya yi kaza, ya yi kaza. Ta rage ga Rarara ya ci gaba da abin da yake yi, ba a ba shi hankuri ba, ya ta yi. Shi ɗan siyasa in ya hito siyasa ko hankuri sai an so kai, sai an zage shi. Kun gane ko? Ya yi ta yi, ga hili nan ga mai doki. Duk dai wanda ka zaga wallahi Allah na nan sai ya isan mai. Ko arne ka zaga sai Allah ya isan mai. Kuma wagga magana ni ba zalunci ne ba, Kwankwaso kai ka sake maimaita abinka. Jiya yan jarida na hira da kai kace abin da Rarara ya yi ya yi daidai, tun Pantami shi shigo layi, wai ma'ana ya tsallako, wai ma'ana mallami mai wa'azi bai cancanci da ya shigo cikin lalura addini harkar siyasa ba. Duk wanda ka wa'azi bai dace ya shigo harkar siyasa ba. Amma ni abin tambaya a nan shine, shin wai mu musulmai a haramun mu shiga kowa? Osinbajo ba mallamin addinin Kirista na ba, shugaba na na ƙungiya, kamar ka ce shugaba Abdullahi Bala Lau ko Sani Yahaya Jingir ko Zakzaky ko Ɗahiru Bauchi, haka na mukami ne. Coci 200 da wani abu ya shugabanta, amma ya zama vice president tsawon shekara 8, ba mu ga wanda ya soke shi ba. To mu don mina da musulmi ya to takara sai an yi ta suka muna addini? Gwamna mai ci yanzu a jihar Benue, fasto ne, coci gare shi, jagora na cikin jagoran addinai. To wai mu dan mi dan malami ya hito shikenan matsala ta riga ta zama matsala? Kuma waɗanda aka condemn ɗi ne musulmai. Ku musulmai kuma ku ce Allah kawo muku sauƙi. Wani Allah? Ku ɗauko wani sabon Allah ba da yawan ga Allah wanda aka kawo musulunci ba. In dai da gaske nashi ba bai da haƙƙin ya jagoranci, to ku samu wani sabon Allah ya zama ku jagora. Ku samu wani Allah wanda ba Allah ba. Amma wallahi in dai Allah shi Allah, dole ku bari masu wa'azi su zama shugabanni. Dole. Karuwa na da yanci a kwato ta hito ta ce ga fatinta. Ɗan fashi da makami yana da yanci. Ɗan daudu yana da yanci. Zamanin Buhari mutum ya hito da yan kunne nai da sarƙa tai da leɓo ne, jalebo, ɗan daudu, ɗan luwaɗi, an ka bari aka karrama shi Najeriya. Sai da Buhari ya kallace ya sama da ƙasa haka, ba kawo mai shi an kai ba, wa kawo shi 'yan siyasa. Amma mutun da mun ce qala Allahu qala rasuluhu, to da kai magana sai a ce to ga sunan makwaɗaitan nan. Ba haka na aka cewa ba? To kun san ko wasu aka cewa haka nan? Ku rance da Allah da kaji wani ya aza malami ya ce mai makwaɗaici, in ka tashi cewa ga munafikin Allah number one. Ba ni fara cewa haka nan ba. Wata rana manzon Allah ya dawo da yaƙi, yana kan hanya sai ɗaya wani munafikin Allah ya dibe ɗan uwa nai, sai ya ce kaga sahabban gana annabi na Muhammadu ga kuɗan tsiya, ga baƙinci, ga kaza ga kaza, ya ta suka annabi Muhammadu sahabbai. Dan Mas'ud ya ce la sai haɗa manzon Allah. Ko wani mai kamar dan Mas'ud ya ce sai haɗa manzon Allah. Kafin ya iso Qur'ani ya iso. Annabi Muhammad na karanta ayat, wannan bawan Allah yana riƙe da ragumar doki, yana cewa inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Wallahi manzon Allah wasa ta muka yi, hira ta hanya ta muka yi, ba wasa ta muka yi muna ce muku makwaɗaita, wasa ta muna ce muku ƴan sun kuɗi, wasa ta muka yi. Sai Allah ya saukar da aya ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Shin Allah da ayoyinsa da manzonsa kuke izgili da su? La ta'tadiru, magana uzuri ka ku kawo, qad kafartum ba'da imanikum, kun kafirta bayan kun yi imani. In na'fu an da'ifatin minkum nu'adhib da'ifatan bi annahum kanu mujrimuna. Allah ce in mun yahe ma wasu, wasu wallahi ba mu yahe musu, dama mutanen banza ne, sai mun kai su wuta. Suka addini da masu addini kafirci yake jawowa. Suka addini da masu addini kafirci yake jawowa. Suka ka karanta suratul Tauba, ciki Allah ya kawo magana. Gashi bawan Allah yana kuka, yana runguma abin nan raguma ta goma manzon Allah. Annabi na karanta aya yana cewa inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Manzon Allah kutsa hirar hanya ta muke yi. Allah na ce mai qul abillahi wa ayatihi, gaya masa Allah a abokin wasarka? Ayoyin Allah a abokin wasarka? Annabi Muhammad ne abokin wasarka? La ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Yanzu da mai wa'azi ga sunan makwaɗaitan gani. Duk da babu matsala, wasu masu wa'azi na kira a ce masu wa'azi haka nan. Haka ɗaya wani mai wa'azi ka aza shi ɗaya na Allah. Don haka ga duk wanda ya magana kwaɗai gare, kwaɗai gare, kwaɗai gare. Shikenan sai ga yanan duk addinin Kiristoci ne muna kallon tsiya. Shi na ga wasu fastoci sun ce suna kira har ƙungiya, ƙungiya mi aka ce mata? Kare haƙƙin ɗan adam. Wai suna kira wai gwamnatin Najeriya ta yi gaggawa kama Sani Yahaya Jingir ta ɗaure. Najeriya akwai ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam? Akwai ta? Akwai ta? Ƙarya suka yi mana hukan Allah. Matsiyata 'yan iska. Wa faɗa muku akwai yanzu duk mutanen da an haka ce, akwai wanda ya ce mini shekaran jiya tun da bakin Gwaranyo, garin Gwaranyo irin yanzu war haka, har cikin garin Sabon Birni babu ƙauye guda da aka kwana ciki ne. Tun da garin Gwaranyo, tun da bakin garin Gwaranyo har cikin Sabon Birni ba a kwana ƙauye ko guda, daji suka kwana. Ku masu kare haƙƙin adam kuna ina? Kuna ina? Kuna ina? Ko mu kun karamma? To yayi magana ya ce ai Muslim Muslim. In kun ga dama kuma ku tsaya naku Kiristan Kiristan, ko a raba Najeriya, ku yi taku ƙasa, ku yi mu tamu. Mu wallahi babu ruwanmu yanzu ko a raba ko ka a raba. Ku ka ni wallahi ban ko son zama tare da ku. Me amfanin zama tare da ku, maciyatan banza? Ga ku nan kun shigo cikin jihohin mu kun yi kuɗi, ɗiyan ku sun mai da ƴan uwanmu mazinata. Ko da mun ƙyale ku. Duk ka ga karo Inyamura ta, ko in ce Kirista ta ma in huta. Ƙarya nake yi? Ga sunan suna yawo tsirara cikin gari. Wai wai wani fasto kai to yana maganganu, wai suna hitowa, wai an kawo magana, wai Sani Yahaya Jingir na so ya tayar da hankali. To ya tayar da hankalin, ya ma hankalin ma ya tashi yanzu, ya tayar. Shege hankali ne abai tashi ba, an tasai a hana mai ra'ayi ne. Kun manta da gaban mu an kai sallar Idi, Sani Yahaya Jingir sai da ya tsallaki gawa sama ga mutum 200 da wani abu. An ka yanke kan ɗan Najeriya, kan musulmi mai la ilaha illallah, an ka tsira shi ga icce ana nuna mutane ana dariya. Sai an buɗe kan bakin mutum gashi an sare mai kai a sa mai taba sigari a garin Jos. Zai mance? Kuna tunanin Sani Yahaya Jingir zai mance da wannan? Wai amma wai ba za a yi magana ba, mu musulmi kan mu yi magana, in mun kai magana tashin hankali na. Shin jama'a, ƙasa na kabari nawa akwai? Kowa guda gare. Kowa guda gare. Don haka ga duk wanda ke jaye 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 jaye, Sani Yahaya Jingir kaka bar siyasa ka, ko da ba mu fati guda da kai, yi abin ka riƙe, riƙe Muslim Muslim, duk wanda ya sai nashi, ka riƙe, kakka canza. Ka riƙe. In akwai a faɗa mu na ɗan Najeriya da wanda aka takara. Da Atiku da Peter Obi da Tinubu ko? To wallahi duk wanda ya alƙawalin yana tsayar da tsaron ga, in bai yi ba, mu mai bore mu kashe shi, ya hito ya bayani. A faɗa mana wanda ya alƙawalin yana hishe mu talauci da insecurity da komi, wallahi muna biya ta yi mu bar Tinubu. Cikin biyu ɗin can, ko Atiku ko wannan me ake kira sa, Peter Obi. Ya mun alƙawali tsakani ne da Allah za a bar talaucin ga kowa zai arziki, za a bar kashin kowa. Wallahi kwai mun alƙawali sai mun jiwa mai ƙuri'a kuma ga hili kuma za mu mai campaign. Sai to su faɗa muna mana. Abai mu, ni na muna ku alƙawalin, wallahi ba mai ja na wurin siyasa insecurity ya ce wai da jinin mutane zan campaign. Kwai muku siyasa da jinin mutane, kun san makareci na. An yi ta jihar Sokoto, gwamnan da a Sokoto da zaɓe da insecurity ya ci zaɓe. Ko magana insecurity bai so yanzu. Gwamnan jihar Zamfara da insecurity ya ci zaɓe, ko magana bai so yanzu. To kuka dawo ku kawo mana wasu maganganu. Ko malami ka je na matsa ma Tinubu, wallahi wani target gare shi. Target gare su, wallahi yaran wasu ne. Don haka ga sai mun waɗa gaskiya, duk mai ɓaci shi ɓata. In ma gaskiya za mu haɗi, ko ku karɓa ko ku yi dariya, dariyar ku ta zan kuka gaba da nadama mai ƙin gaskiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la